Hadisin Saidina Umar. Saidina Umar ya ce muna gane Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna gane alama idan ana mishi wahayi, muna ganewa daga alamomi kamar haka. Ya ce alaman farko, idan ana yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wato wahayi, a cikin alaman farko wato jikin shi zai riƙa yi kamar yana jin sanyi, wato kamar ana sanyi, to haka jikin shi zai riƙa yi, yana makyarkyata kenan. Na biyu, alama idan ana mishi wahayi, ya ce muna ganewa wato daga goshinsa, zai yi wani gumi a goshinsa, goshinsa yana kyalli, kuma zai zama wato zai yi gumi a goshinsa. Alama na uku, zai yi shuru, ba zai yi magana da kowa ba. Waɗannan alamomi da wannan muke gane alaman wahayi. Ya ce to amma ran nan muna zaune da shi, sai muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shuru, sai muka ga yana goshin shi na zufa. Ya ce sai muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai muna ji kaman zuma, kaman yadda in zuma suna kuka ɗin nan. Ya ce sai muna ji. Ya ce kuma sai muka ga manzon Allah ya yi shuru. To bayan can wani lokaci sai muka ga manzon Allah ya juya, ya juya ya fuskanci alƙibla. Da ya juya ya fuskanci alƙibla, sai muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu yana cewa Allahumma zidna wala tamqusna. Muka ji yana faɗa, Allah ka ƙara mana, Allah kar ka rage mana, Allah ka ƙara mana, Allah kar ka rage mana. Wa adina wala tahinna wala tahrimna. Sai mu suka ji yana faɗan wannan, yana cewa wa akarimna wala tuhinna. Suka ce muna jin manzon Allah sallam bayan da ya gama waɗannan addu'o'i sai ya juya, sai ya kalle mu, sai ya ce mana Allah ya aiko Jibril ne da ayoyi guda 10. Qad aflahal mu'minun